Mutum ya zo ya karantar da tauhidi na tsakani da Allah, an zo an shigar da wasu al'amura na siyasa da wasu al'amura na zalunci. Lallai ana so sai an cutar da wannan bawan Allah. Da wannan muke addu'a, ba Bala Muhammad Kauran Bauchi ba, duk wani shugaba wanda babbar buƙatar shine in ya samu mukami ya karya malaman sunna da sunnar manzan Allah, Allah ka karya shi, kowaye ne, kowane ne shi. In dai manufarsa ta samun mukami da ƙoƙarinsa na samu matsayi da kujera shine ya karya sunnar manzan Allah, ya karya tauhidi, ya wulaƙanta masu karantar da tauhidi, Allah ka nuna misali akan wannan mutumin, kowaye. Ba daidai ba ne. Ko malamai sun ja baki sun yi shiru akan wannan matsalar, wanda kuma wallahi ƙura ce wannan, in ta gama cinye Malam Idris, na rantse da Allah ta cinye kowa a ƙasar nan wallahi. To ya za a yi ba za mu dinga fuskantar matsaloli na rashin samun ruwan sama ba bayan muna ji ana zagin Allah mun ja baki mun yi shiru? Wannan shine muhallin shahid ɗin kawo maganar nan. Yanzu Malam Usman Buda ko Buda ne, ba zan iya tsiran sunan second name ɗin ba, na Sakkwaton nan wanda aka kashe kwanan nan. Wannan bawan Allah, na ga hirar da aka yi da Malam Dr. Jabir Sani Mai Hula da suka yi program na kusan awa 1 da wani abu da shi da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda Dr. Jabir Sani Mai Hula ya ce ya san wannan bawan Allah farin sani, mahauci ne, yana sai da kayan ciki, yana sai da naman shanu, yana sai da na tumaki da wane ne. Malam Jabir, Dr. Jabir ya ce a gurinsa yake sayan kayan ciki, yake ainihin wato kaiwa iyalansa gidansa ana dafa mishi, saboda haka kwastomansa ne, har sun saba, har idan ya je yakan zolaye shi, sukan yi zolaya. Ahlus sunna ne wannan bawan Allah, mutumin kirki, mai sana'a kuma mai alaka da malaman sunna. Yana zuwa ta'alim kamar yadda kuke zuwa ɗin nan, yana zuwa majalisosin malamai. Mas'ala ce ta faru, mabaraci ne jama'a, mabaraci ya zo sai yake cewa a bamu dan Allah da annabi. Sai wannan mahauci ya ce a'a mana, ba a neman abu dan annabi sai dai dan Allah. Jama'a, haka maganarsa take ko ba haka maganarsa take ba? Haka maganarsa take, haka maganarsa take. Ba ka da dalili, na rantse da Allah, ko ƙwaya ɗaya ko rabin dalili ba ka da hida za ka ce maganar Malam Usman ba haka take ba. Ba a neman abu danwa dan annabi sai danwa dan Allah. Wannan maganar kar ka ƙara kar ka rage. Shikenan, waɗanda sun dama sun san shi mutum ne wanda yake kan tafarkin sunna da sauransu, kuma ba sa son wannan tafarki da yake kai. Shikenan aka yi ca a kan shi, ye ya zagi annabi, ya zagi annabi, ya zagi annabi. Shikenan aka rufe shi da duka, kamar wasa kamar gaske, sanda suka kai wannan bawan Allah lahira akan wannan matsalar. Wanda in ba ku manta ba, shekara ɗaya da wani abu da ta wuce, in ya kai shekara kenan, Debora ta fito ƙarara ta zagi Annabi Muhammadu, har ta fitar da menene murya an ji. Har yanzu magana da nake muku fa, Malam Usman ɗin nan da ake magana, har yanzu babu hujja ƙwaya ɗaya da gwamnatin jihar Sokoto ta fitar ko wani wanda